يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke wannan anguwa ta Wuse a Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake koya mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu rayuwa ta daidai, ya bana baiwa da irin rayuwar da ya alkawari wa bayinsa na ƙwarai a ƙur'ani, hayatun tayyiba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa idan za mu bar duniya, mu bar duniya a cikin hali na imani. Rayuwa a Najeriya akwai jarrabawa kala-kala. 'Yan uwanmu waɗanda suke da ƙunci ko na abin da mutum zai ci a bakinsa, ko abin da zai sha, ko kuɗin magani, ko abin da ya kama da haka, ko kuɗin makaranta, dukkan wani wanda ke rayuwa a wannan ƙasa rayuwa ta ƙuntata gare shi, muna roƙon Allah ya sauwaƙa masa. Muna ƙara addu'a ga wanda ba su da lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Wuraren da ake fama da insecurity, rashi na tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da aminci da tsaro a Nigeria. Waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ta'ala ya kuɓutar da su garkuwa na zalunci. Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suke garkuwa da mutane da sauran masu aikata laifuna na laifi kamar bandit da terrorist, 'yan ta'adda, Allah ta'ala ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala ya sa dukkan bala'i da suka ɗebo ya ƙare a bakinsu, ya kuma ƙare a kansu. Mu kuma Allah ta'ala ya kare mu, ya zaunar da mu lafiya. Ƙasashe da dama da suke fama da rashin tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da aminci. Jarrabawa da ake fama a Gaza, Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya. Masu rauni da ake zalunta, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. A ko'ina ake zaluntan wasu mutane, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 23 ko? To kuma yau insha Allah shine jajiberan karatu. Insha Allah zuwa gobe 24 za mu iya haƙura haka. Kun san ɗabi'a ta ban cika zuwa ƙarshen Ramadan ba. 'Yan waɗannan kwanaki ɗin muna da ɗan buƙata mutum ya samu ɗan keɓantuwa, ya yi wasu al'amura da yake ga za su kyautata alaƙa tsakaninsa da Allah, tare da wannan aikin ma ya shiga ciki duka. So kowanne da nasa. So ba ni sha'awan a ce daren 27 ya zo kusa ma ana cikin darasi. So waɗannan darussa guda 24 da aka yi na maza da guda huɗu na mata, 28, a idan aka saurare su insha Allahu ta'ala sun ishe mu daga nan zuwa shekara mai zuwa idan muna da nisan kwana. Ba karatun ba, aikin. So Allah ta'ala ya mana baiwa da yin aiki na ƙwarai. Allah ta'ala ya mana baiwa da yin aiki na ƙwarai. Allah ta'ala ya mana baiwa da yin ayyuka na ƙwarai. Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da aka karɓi ayyukansu a waɗannan kwanaki masu albarka. Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu.
Bismillah, akwai tambaya, bismillah.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya kare mana malam da kariyarsa.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce Allah ya ji kan hajiya, Allah ya jaddada rahama a gare ta.
To ai sai a hada da babana ma din ko? Iyayen duka biyu a musu addu'a, mahaifiya da mahaifi duka Allah ya musu rahama. Kuma duk wanda iyayensa suka rasu, Allah ya musu rahama. Wanda suke raye kuma, Allah ta'ala ya raba ku lafiya a cikin aminci. Na gode da addu'a ɗin, ɗayan da ya fi ba a yin ba, amma biyun kuma ya fi ɗaya. To na gode.
Ya ce, "Malam, ina da tambaya."
Na'am.
Ya ce, "Ina aikin gwamnati, amma in na tuno yadda na samu aikin yana damuna." Ya ce, "Saboda lokacin da nake neman aikin, na yi iya ƙoƙari na ban samu ba, sai na haɗu da wani mutum ya ce min ina son aikin ko ba na so. Na ce mai ina so, sai ya ce amma za ka ba da kuɗi. Ni kuma gashi ba ni da kuɗi. Sai na faɗa wa mahaifiyarmu, ita kuma ta sayar da kayan gadonta ta biya kuɗin. Gashi yanzu na samu aikin, ita kuma Allah ya yi mata rasuwa. Na rasa yadda zan yi, malam. A don haka nake tambayan malam ya bani mafita." Daga Ayuba Usman Salis, Yobe, a Gashuwa.
Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta. A cikin Fatawa Islamiyya, a volume na 4, namba na 302, akwai fatawa ta Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi akan wannan matsala da ya tambaya da ta shafi mutum ya ba da cin hanci don a bashi aiki ko don a masa wata alfarma ta rayuwa. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya raba halayen gidaje biyu. Gida na farko ya ce in mutum ya yi haramun ne. A na biyu kuma, idan mutum ya yi a babin darura aka tilasta shi, a nan ya halatta, bai da laifi a wurin Allah. A inda yake zama haramun, ya ce shine inda mutum bai cancanta ba, zai sa a ɗauki aiki a bashi, ba wai don ya yi qualifying ba, a'a, kawai saboda iya da wata gata ko iya da arziki sai ya ba da kuɗi, ko mutum ya ba da kuɗi don a masa wata ni'ima ta duniya wanda dalilin ainihin alfarmar da aka bashi, kamar yadda ake faɗa a Najeriyance, tare da ba alfarma ba ne, in aka bashi masu haƙƙin za su rasa, a nan ya ce haramun ne. Idan interview aka yi na aiki misali, sai aka ce kayi na uku kuma akwai wanda ya na ɗaya na biyu, sai ka ba da kuɗi aka ba wa na uku aka hana na farko, to a nan haramun ne. Idan na biyu kai aka hana na farko aka baka, haramun ne, ya ce. Saboda me? Saboda akwai wanda ya fi ka cancanta, kuma dalilin ɗaukan ka shi ya rasa. Sai ya ce a nan haramun ne. Sai ce amma aikin da aka faɗi requirements ɗinsa, ga sharuɗa: na farko a ce wanda ke da shekara 35 matsalan, na biyu digiri wanda yake da maybe second class upper ko second class lower, na uku sai aka faɗi course ɗin, sai aka ce ko wanda yake da degree a electrical engineering ko computer science misali, ko kaza da kaza. Sai zama ka cika waɗannan sharuɗa ɗin dukka, sai ka je a baka wannan aikin, an san ka cika sharaɗi, sai aka hana ka don baka da gata, baka san wani babban mutum ba. Dalilin an hana ka, kai ka san ka cika sharaɗin, sai ka ɗauki wani abu ka bayar da aka tilasta ka bayar. A nan sai ya ce kai da ka bayar baka da zunubi, shi wanda ya karɓi kuɗin ya ci haramun. Akwai hujjoji da dama, daga ciki ga hadithi na Ibnu Majah wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya ce hadithi ne mai kyau. Ibnu Majah ya kawo shi a hadithi na 2045 cewa inna Allaha tajawaza li ummati, wa fi riwayatin wada'a li ummati al-khata'a wan nisyan wa mastakrihu alai. Kaga wannan tilasta ka aka yi, ba son ka ba ne, dan duk wanda ya cika sharaɗin abu ai baya bukatan sai ya ba da kuɗi a bashi. A babin adalci ai sai a bashi tunda ya cika sharaɗi, kuma ƙasarsa ne, ba wata ƙasa ya je ba. To a wannan hali malam ya ce baka da laifi a kai in ka cika sharaɗi. Don haka a nan kawai ka ce ka ba da kuɗi aka baka.
Ba za mu iya sanin cewa requirements da aka bayar na ɗaukan aikin ka cika ko baka cika ba. Idan ka tabbatar ka cika requirements duka, insha Allah ta'ala baka da laifi. Amma wanda ya ci wannan kuɗin, ma'aikacin gwamnatin ya ci haramun. Abin da yara ke cewa bulukutu bakar mutuwa ko, to ya ci haramun shi wanda ya ci wannan. Kuma wannan iya cikin abin da ke kashe ƙasashe a Afirka, musamman irin ƙasar mu Najeriya. Yaro ya yi karatu, ɗan talaka ne, wani ma maraya ne, wani bashi ya yi karatu, ya cika sharaɗi, wai sai a ce wai offer na aikin gwamnati, albashin da watakila ma la yusmin wa la yughni min ju'in, albashin da bai wuce 50,000 ko 60 ko 70 ba ko 100, wai ka ce mutum wai a ƙasarsa wai sai ya ɗauki kuɗi ya bayar. Ina za mu ci gaba da wannan rayuwa? Employment, ordinary employment, wai da kuɗi za a yi ɗaukan aiki? Haba, ina za a je da wannan rayuwa? Kuma ba fa wai sai a Abuja ba, har fa a local government ana yi, a state level ana yi. Wai sai an ba da kuɗi a ɗauki mutum aiki? Wani irin lalacewa ne wannan? Mun yi aiki a Najeriya, mun fito wasu ƙasashe mun yi aiki, ba inda ka taba zo aka ce ka ba da kwabo ɗaya. Ina ɗan ƙauyen Fantami, ɗan ƙauyen jihar Gombe, na tafi Madina na karantar, kuma a jami'a ta Musulunci, kuma babu wanda ya taɓa tambaya na kwabo ɗaya. Ran da na isa wurin, ga mota a airport tana jira na, ta ɗauke ni aka kai ni masauki na isa, ba wanda ya ce mun ko kaza. Aka bani abinci kyauta, na zauna kwanaki, aka bani inda zan zauna, na koma, ban biya kuɗin abinci ba, ban biya kuɗin mota ba, ban biya kuɗin ɗaukan aiki ba. Haba jama'a, mu je wata ƙasa a yi, mu zo ƙasar mu, 'ya'yanmu da ƙannenmu wai sai sun ba mu kuɗi a ɗauke su aiki? Ai mun ci amana. Kuma wai da wannan sifa wai mu ce wai muna so ƙasar mu ta gyaru, wallahi muna yaudaran kanmu ne. Babu wata ƙasa mai ma'ana da ake irin wannan. Yara sun yi karatu, in ba da aiki mu ba su haƙuri, mu koya musu wani abun da zai riƙe su a rayuwa. Hanyoyin rayuwa suna da yawa. Amma 'ya'yanmu da ƙannenmu wai sai an karɓi kuɗinsu a ba su aiki? Kuma ran da ka karɓi kuɗin ka gamu da shi gobe, ka ce masa me? Ran da kai ritaya, shi Allah ya ɗaukaka shi, ka kalli idansa kuma ka ce masa menene? Haba, walakantar da kai. Nawa ne kuɗin gabaki ɗaya? Cin haramun ya taɓa sa mutum ya arziki? Haba, waɗannan al'amura ba su da daɗi wallahi, musamman ga wanda yake zuwa wasu ƙasashe ka gani. Akwai takaici a ƙasar mu wai sai mun yi waɗannan al'amura. Kuma abun takaici, mu muke cutar da kanmu. Ba fa wani ne zo yake ba, mu muke cutar da kanmu. Wannan abu in ka cika sharaɗi a wurin Allah ka kuɓuta. Wanda ya karɓa haramun ne. In shi ya ji tambayar, ya dawo maka da kuɗin ka ya baka. Wannan shine ka'ida. Mahaifiya da ta rasu, Allah ya gafarta mata. Ban gane tambayar taka cewa ko akan rasuwar mahaifiyar ne ya dame ka ko kuɗin da ka bayar ba. In akan kuɗi ne, ga fatawar. In akan mahaifiya ce, ƙauna ta mahaifiya a fili ne, a ce da sai da kayan ɗakinta ta baka kuma ta rasu. In ba uwa ba, mutum ne za su yi wannan a duniya? Ai yana da wahala. Ka yi ta addu'a, ka roƙi Allah ta'ala ya buɗa maka ka mata ayyuka na sadakatun jariya, musamman waɗanda suka zo a cikin hadithi na Ibnu Majah rahmatullahi alaihi. Shi ma hadithi na Ibnu Majah ne kamar na farko, abubuwa da manzo ke cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allama wa nashara, aw waladan salihan taraka, aw mushafan waratha, aw masjidan bana, aw baitan libni sabil bana, aw naharan ajra, aw sadaqa tasaddaqa bihi fi hayatihi qabla mautihi. Wannan hadisi iya cikin littafin Ibnu Majah rahimahullah, hadithi na 242. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadithi ne sahihi. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana mana nau'uka na sadaka mai gudana guda bakwai. Na farko ya ce ilman allama wa nashara. A wannan babin ilimi, a sayi takardu na addini a riƙa ba da sadaka a matsayin sadakatun jariya gare ta, ko gina wani abin da ya shafi makaranta, ko biyan kuɗin makarantar yara, duka ya shiga cikin ilman allama wa nashara. Mu riƙa yi wa iyayenmu magabata irin wannan, sayan takardun addini mu bayar, biya wa yara kuɗin makaranta don Allah ya kai ladan zuwa gare su, gina makaranta ko ajujuwa a makaranta. Na biyu, waladan salihan taraka, ɗa na ƙwarai da aka bari. Wannan kuma shine mu yi ta musu addu'a, Allah ya musu rahama kamar yadda suka rene mu muna ƙanana. Na uku, au mushafan warratha, ko kuma legacies na ƙur'ani. Iya cikin muhimman sadakatun jariya, fansan ƙur'anai ana ba da su a makarantun ƙur'anai da masallatai inda za a karanta su. Au baitan libni sabil bana, ko gida da aka gina ga wanda suke kaman a ce an mai da shi endowment, wato wakafi, A ba wa ko ɗaliban ilimi su zauna, ko marayu su zauna, ko ajiye shi gidan saukan malamai, ko gidan saukan baƙi, ko kuma gidan saukan wasu muhimman mutane, ya zama wakafi aka yi. Sai na gaba, au masjidan bana, ko masallaci da aka gina. Na nawa kenan? Na biyar ko? Au naharan ajira, ko idan ruwa da aka samar, ko rijiya, ko famfo, ko borehole. Na bakwai, au sadaka ta saddaka biha fi hayatihi, ko kuma kawai kaji ana fi sabilillah, sai ka cire dan kuɗi 1,000, 2,000, 10,000, 100,000, miliyan 1, gwargwadon arzikin da Allah ya baka, sai ka ce kayi sadaka ne wa iyayenka. So waɗannan su ne abubuwa da za ka yi wa mahaifiyarka akan wannan sacrifice da ta yi. Allah ya jikanta, ya gafarta mata, ya kuma jikan iyayenmu mu ma ya gafarta musu. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am, da haka wanda suke karɓan kuɗi su ba da aiki, haramun ne kuɗin da suke ci a musulunci, babu da barbaru a kai. Wallahu ta'ala alam.
Sai mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi malam.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce da fatan malam zai sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce Allah ya yi wa rayuwar malam albarka, ya kare shi da kariyarsa.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce malam, tambaya ta ita ce, ni ne nake da shago a ƙauye sama da shekara 5, amma masallacin da nake sallah, limamin in ya zo karatun Fatiha sai ya rinka gairin magalubi alaihim wala ralin. To na yi ƙoƙari na gyara masa, sai na fahimci ya ɗauka kamar ma addininsa zan canja. Nake tambayan malam, yanzu na rasa yadda zan yi, in ware na rinka sallah na ko kuma ya zan yi? A sha ruwa lafiya, daga Abdulkadir Ahmad daga Hashidu Dukku Local Government.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin fatawoyin Nurun Aladdar, cikin Ahkamul Imama, akwai fatawa da Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai ya amsa a tambaya ta 18 a cikin Ahkamul Imama akan wannan matsala din, cewa liman ne bai iya kyautata karatun sallah ba, shin za a bi shi sallar haka ko za a kaura a riƙa yin sallah a wani wuri, ko kuma mutum shi kadai ya riƙa yin sallah? A asalin matsala din matsala ce khilafiyya, shine malamai sun kara wa juna ilimi a kai. Daga cikin waɗanda suke ga babu sallah akwai Shafi'iyya da mafiya yawan malaman Hanabila. Amma waɗanda suke ga akwai sallah kuma shine akwai fatawar Imamu Shafi'i jadida fil jadid. In an ce fil jadid, ita ce new fatawa, don iya da fatawoyi da yawa, da tsofi da sabi. Duk masu ilimi, in dai don Allah ake karatu, to warware fatawa abu ne mai sauƙi. In ka ga hujjar da ta fita ka ƙarfi, sai ka canja, sai ka dawo. To ke sa fatawa fil jadid, wato a cikin sabuwar fatawar Shafi'i, ba tsohuwa ba, da kuma kaɗan daga cikin malaman Hanabila da malaman Malikiyya, da kuma fatawa ta Ibnu Hazmin, Abu Muhammad Ibnu Hazmin, da kuma Ata Ibnu Abi Rabah, waɗannan dukkanin sun tafi akan cewa rashin kyautata karatu na liman, inda yana da alaka da haka Allah ya halicce shi, ko kuma zamani ne ya canja, ba zai iya yin yadda ake yi ba, amma yana ƙoƙari irin nasa, suka ce wannan sallar ta yi. Ibnu Uthaymin rahimahullah da cewa kullu man sahhat salatuhu faqad sahhat imamatuhu. Dukkan mutumin da in ka amince in shi ɗaya yayi sallah Allah zai iya karɓan sallarsa, to ya halatta kuma ya limanci. Duk wanda sallarsa shi kaɗai za a iya karɓa, to limancinsa ma ya halatta yayi. So kula ga wannan, sai ya ce idan limamin kuskuren da yake a karatu yana da alaka ko da halitta, saboda akwai jama'ar da duk yadda kai da su ba za su iya furta wani abu ba. Kuma na ɗaya, na biyu, mu fago da Allah, shekaru na baya-bayan nan ne fa a ƙasashenmu ake iya karanta ƙur'ani daidai. Wannan gairil magarubi da sauransu duk da ba haka ake yi ba. Ai haka ake. Yaushe aka koyi ƙira'a mujawwada? Ai daga baya-bayan nan ne da muka fara samun ɗalibai suna tafiya ƙasashen Sudan, suna zuwa Jami'atul Azhar, Jami'atul Islamiyya da sauransu, aka fara koyo karatu. Ai da gaba ɗaya ma a Najeriya in ka ce kada neman wanda ke karanta Ƙur'ani da Hafsu, aiki ne.
Na tabbatar dai da aran masan time da kusan warshin kawai ita ake yi. Yawwa, so kula ga wannan wasu al'amuran fa zamani ya kawo ilimin ya me ya faɗaɗa ya bunƙasa, amma da ba haka ba ne. Mai iya yiwa wannan limamin naku mahaddacin ƙur'ani ne, mai iya yiwa ma yana iya rubuta ƙur'anin, amma saboda zamanin da ya karatun haka ya koya. Kuma fa abu shi ice in yana ɗanye ne ake lankwasa shi. Yau idan ka tara ajin yara ƙanana 'yan shekara 6, 7, yanzu za ka ga an kai sabbi, an zo zuwa nasu an wuce. Amma an ka tara ajin dattawa 'yan shekara 50, 60, 70, 80, ka ce wai za ka kyara musu Fatiha, sai a shekara guda bata gyaru ba. Wani sai dai haka kawai a haƙura a ce aje kawai, aje, Allah ya gani an yi ƙoƙari. Haka ne. So kula ga wannan, Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa in liman yayi iya ƙoƙarinsa ya zama ba zai iya yi ba, sai a masa uzuri. Sai kafa hujja da ayat da Allah ke cewa fattaqullaha mastata'tum, wadda ke cikin Suratut Taghabun, ɓangaren aya ta 16. Sai kafa hujja da wannan cewa kaga ai Allah da kansa ya ce fattaqullaha mastata'tum ne. To akwai istita'a, abin da ba za ka iya ba Allah baya tambayan ka akan abin da ba za ka iya ba. Iya abin da za ka iya shine Allah yake tambayan ka, yake tambaya na, yake tambayan su. Don haka ni nasiha ta, a ci gaba da bin liman sallah. Haɗuwan al'umma ɗin maslaharsa ya fi komai akan raba ta. Na biyu, ka ci gaba da kyautata mu'amala zuwa ga liman, musamman in ya girme ka ko ya haife ka, ka zama mai biyayya gaba gare shi. Na uku, ka koyi ɗabi'a irin ta magabata, shine ka riƙa zuwa gabansu za ka karanta Ƙur'ani don ya gyara maka tun da kai ka iya. In ka samu mutum da ya girme ka ko ya haife ka, ai yana cikin kurakuran matasan suka yi karatu. Matashi ya fara karatu, ya koyi Bulugul Maram, sai ya zo masallaci shekarar 18, sai samu dattawa in shekara 60, 70, 80, sai ce ba su iya sallah ba. Ai ba za su fahimce ka ba, saboda sun sanar da aka yi auren babar kama ita ma sun haife ta, kuma ka ce ba sai za su gane ka. To abun sai da ladabi. In mutum ya girme ka, ya haife ka, gani yake ilimin ka ma ya haife shi. So in za a yi gyaran sai da dabara. Sai ka zo ka ce aka maka da Allah, ina so dai yanzu tun da na fahimci dan wasu al'amura, ina so dai mu riƙa dan muraja'a na Qur'ani, kuma mu riƙa ka saurara mun Fatiha ta kaga ta yi daidai ko bata yi ba, don na ga improvement a karatunka. Sai ka riƙa karanta Fatihar yana ji, sai ya ga ina kuskuren yake. To in aka yi sa'a, daga karatunka sai ya gane shi din ne bai iya ba, sai ya gyara. Ka ga baka ce ka zo koya masa ba, don ba za ka samu dattijo dan shekara 70 da ya saran da aka yi auren kakarka ba ko 80, kuma ka zo ka ce bai iya Fatiha ba, kuma tun ba a haifi babanka ba yake limanci a wurin. Ai ba za a zauna lafiya ba. Sai tsoron Allah ya yi tsanani ya fahimce ka. So wani lokaci in za mu yi gyaran, kar mu nuna siffar da ta ba su iya ba. Mu zo gaban su mu ce masa, da Allah baba liman, ni ne nake so da Allah dan wurin na Bulugul Maram, hadisin nan a dan fassara min, ban gane ba, ko Umdatul Ahkam. Ya ce wannan hadisin eh, in ya duba ya fassara, to a nan sai kai ta tambayoyi. A cikin tambaya da fassaran sai ya gane me yake na kuskure ya gyara. Haka ake gyara. Sai ka kaskantar da kanka, ka ce ka zo gabansa koyon ilimi ne, ba ka zo ka masa musu ba. So waɗanda suka girme mu, in za mu musu gyara sai da ladabi. In ba ka yi ladabi ba za a gyara ba, kuma sai ku tarwatsa al'umma ɗin. To mu riƙa zama masu haƙuri da ladabi gare su. Mafhum? Tayyib. Da haka ka koma masallacin ka ci gaba da bin sa sallah, sannan kuma ka ce za ka koyi karatun gyaran Fatiha zuwa Alamtara a gabansa, insha Allah ta'ala. Idan kuma liman ya je, to muna fatan baba zai karɓi gyara ya gyara ko Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi a darasi na 23 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445. Muna Suratu Ali Imran. Aramma, idan ka gane kan ayar da za mu tashi, to bismillah kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. والله فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وكأي من نبي, sau da dama akan samu daga cikin annabi a cikin jerin gwanan annabawan Allah, qatala ma'ahu ribbiyuna, waɗanda suke kamar lieutenants nasa ko mabiyansa ko sojojinsa, sukan yi yaƙi tare da shi. Fama wahanu lima asabahum, ba su yi rauni ba saboda abin da ya faru gare su. Wa ma da'ufu, sannan ba su yi rauni na jiki ba. Wa mastakanu, sannan kuma ba su kaskantar da kansu na walakanci ba. Kuma wallahu yuhibbu sabirina, Allah yana son mutane masu haƙuri. Wannan aya ta biyo ayoyi na baya da muka yi magana na 144, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, da aya ta 145, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Waɗannan ayoyi guda biyu suna, na farko na da alaka akan cewa fiyayyen halitta zai rasu, don a lokacin bai rasu ba. Na biyu kuma tana magana da cewa babu wata rai da za ta rasu sai ajalinta ya yi. Don haka idan fiyayyen halitta ya rasu, ku sani cewa ajalinsa ne ya yi. A nan kuma sai ake ƙarfafa wa sahabban da hankalinsu ya tashi a yaƙin Uhudu, lokacin da shaidan ya zo yake cewa kutila Muhammad ɗin nan. Sai Allah ta'ala yake gaya musu fa duk annabawan da aka turo, mafiya yawansu suna da mabiya da suka karfafe su, suka taimake su, kuma suka yi yaƙi da su, kuma ba su yi rauni ba. Don haka kuma kada ku yi rauni. Wannan yake bayyana hatta annabawan Allah a harka na addini suna neman mataimaka. Duk wanda zai hidima ta addini, mutum ɗaya ba zai iya ba. Yanzu wannan tafsirin da muke, in ni kadai zan ja baki na yi tafsirin, da na sha wahala. Na biyu, a kaddara a ce masallacin nan babu masu share shi, babu masu kula da tsaro a wurin, babu masu kula da fakin na motoci, babu masu kula da wutar lantarki da ta da janareto, ba masu kula da banɗaki da tsaftacewa. A ce wanda yake tafsiri shi zai yi limanci, shi zai wanke masallaci, shi zai share, shi zai tada janareto, shi zai kula da fakin ɗin motoci, aikin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shi yasa idan ana aiki na al'umma ana nasara, jama'a ne suke ba da guduma. Kuma a matsayinka na shugaba, kar ka kaskantar da gudumawan duk mai ba da gudumawa. Yanzu zuwa nan wurin, motar tuka aka ya kawo ni. Inda ni zan tuka motar, mai iya yiwa ba zan shigo da nutsuwar da na shigo a yanzu ba. Amma kafin na fito, akwai bawan Allah a cikin motan iya zaune iya jira na. Ina fitowa ya tada mota, na fito in taho. To kaga shi ma ya ba da gudumawa wajen wannan aikin da nake. To yasa idan mutum yana shugaba na addini ne, shugaba na al'umma ne, na sarauta ne, na siyasa ne, na karatun boko ne, duk wanda ke ƙarƙashinmu suke aiki, kar mu walakantar da aikin kowa. Ran da aka ce kai za ka buɗe gate ɗin gidanka ka kulle kana shugaba, a ranar za ka gane cewa lalle mai buɗe gate da kulle ya babban mutum ne a wurinka. Kuma ka tuna fa, lokacin da kake kwance a gida kake bacci, mai iya yiwuwa akwai wanda idonsa yana buɗe bai yi baccin ba. Don me? Don kula da lafiyarka da iyalanka. Shi fa bai yi baccin ba. To ta yaya za a ce shi aikinsa ƙarami ne? Shi yasa ka'ida na shugaba da ke nasara, baya walakantar da aikin mai aiki. Matukar mai aikin yana aikin daidai, duk kankantan aikin ba abin walakantarwa ba ne. Inda za ka samu matsala shine direban bai iya ba, yana so ya hatsari, ko kuma mai gadin yana yawan yin bacci, ko mai kula da gate bai buɗe, a nan kana iya faɗa. Amma in dai yana aikinsa daidai, to aikinsa nan babban aiki ne, kuma ƙatotuwar gudumawa ne wajen yin nasarar aikin naka. Ran da babu su, za ka gane cewa aikin naka ba zai yiwu ba sai da su. To shine wannan aya take karantar da mu, hatta annabawa da suke samun taimakon Allah, Allah bai turo su su kaɗai, sai ya karfafe su da mabiya da suke iya fita filin daga da su, suke tallafa musu wajen karantar da addini. Shi yasa a ƙa'ida, Shugaban da ke nasara baya underrating aikin duk wani mai tallafa masa da aikin. Yanzu nan duka kamarori ne suke ɗauka. Zuwa an jima sai ka gani a NTA, sai ka gani a TV kaza, sai ka ji a rediyo kaza. Inda ni zan yi recording din, yayi zan yi na iya yi? So kaga kenan su sun tallafa wajen me? Wajen isar da saƙon da ake isarwa al'umma. Kafin na zo, wannan teburin da ke gabana an ajiye shi, kujerar nan an sa ta. Da ku kaddara sanda da zo zan ɗauko na sa wannan, in ɗauko wannan na ajiye, in tafi neman ƙur'ani, zai zo mun da sauƙi? To kisa a ƙa'ida in muna shugabanci kowane iri, kar mu walakantar da aikin mai aiki, duk ƙanƙantan aikinsa, matuƙar yana yi daidai, mu gode masa, mu yaba masa, mu masa fatan alkhairi. Wa ka'ayyin min nabiyin. Kalmar ka'ayyin asalinta malamai sun ƙara juna ilimi biyu: shin kalma biyu ce ko ɗaya? Hal hiya kalima murakkaba ko kuma ghairu murakkaba? Ghairu murakkaba ana ce mata basita. Kalma biyu ne ko ɗaya? Wasu sun ce biyu, wasu sun ce ɗaya. Daga cikin malamai irin Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa wannan kalma ɗaya ce. Wa ka'ayyin kalma ɗaya ne, saboda wanda suka ce biyu suka ce ka daban, ayyin daban, sai a ce ka ayyin. Amma sai ce ka ayyin kalma ce basita ghairu murakkaba, kalma ce ƙwaya ɗaya, ba kalmomi biyu ne aka hada a wuri ɗaya ba. A wata kira sai a ce wa ka'in, a wata sai a ce wa ka'ayyin, a wata kira a ce min nabiyin, wata a ce min nabi'in. Qatala ma'ahu, wa fi qiratin qutila ma'ahu. So sau da dama akwai annabi qatala ma'ahu ribbiyuna. Ribbiyuna nan asali shine fa mubtada, ma'ahu kuma shine me? Shine asalin khabar muqaddam. Asali qatala ribbiyuna ma'ahu ne, qatala ribbiyuna ma'ahu, mafhum? Amma sai aka fara taqdimin mubtada alal khabar. Saboda me? Saboda fasahar magana na Qur'ani. Sau da dama aka Allah yakan turo annabi sai ya zama waɗanda suke ribbiyuna. Ribbiyuna asali daga kalima ne na rabbu, amma sai aka yi wa ra'un ɗin kisra don ana iya cire kalma daga sunan rabbu, kamar ka ce al'alim ar-rabbani, ai daga rabbu ne. In an ce rabbani shine mai tarbiyyantar da mutane, mai ilimi da ke tarbiyya, don ba ba da ilimi ne mai wahala ba, tarbiyyantar da mutane akan ilimi shine wahala da. So sai a ce ribbiyuna kathirin kuma da yawa, ribbiyuna da yawa sun yaƙi tare da shi ko sun je filin daga tare da wannan annabi din. A ƙa'ida an ce kathirun, yanzu misali abu guda 100, kana da almajirai 100, sai 60 suka bi ka, za a yi kiransa kathir ko ba za a kira ba? Na'am. Idan 40 suka bi ka, za a yi cewa kathir ko ba za a ce ba? 50 fa? A 60 fa? A 60 ba za a ce kathir ba, sai dai a ce akthar. Akwai bambanci tsakanin kathirun da akthar. In ka ce kathirun da yawa, amma in ka ce akthar sai ka ce shi ne majority. To akwai bambanci tsakanin da yawa da majority. Idan 50 sun bi ka, kathir ne. Idan a 60, a cikin 100 40 suka bi ka, kathir ne. Matukar abin da za a je a yi 40 din za su iya yi, to ya zama kathirun. Amma babu dama ka ce kuma aksar ya zama majority sai 51 sun bi ka a 100, ya zama akalla waɗanda suka bi ka sun fi wanda suke gida. Don an ce kathir bai nuna cewa wai adadin shi yafi wanda aka bari a baya. Abin da ke nufi kathir, an samu isasshen namban da zai abin da za a yi. Idan na fita a masallacin nan, mai zan yi? Kawai sai in ce a'a, zan dan fita ne nan wurin in ɗauko kujera, sai mutum 10 suka bi ni a cikinku. Ai kula da aikin da zan yi, wanda suka bi ni ai kathir ne. Amma kathir a adadin jama'an nan ko ba su da yawa. Amma ba zan ce aksar ba har sai ya zama wanda suka bi ni sun fi wanda suka zauna. So da haka ribbiyuna kafir bai nuna mabiya annabawan zuwa ga filin daga ko fita zuwa ga karantarwa sun fi wanda suka zauna a baya, ba dai iya nuna sun samu namba da ta isa a je a yi abin da za a yi a dawo. Kuma Allah ya ce fama wahanu lima asabahum fi sabilillah. Gabannin nan aran ma ba laifi ka duba a Qur'ani yadda ka saba, in akwai aya ko ɗaya ko guda biyu da za su taimaka mana Wajen misalin annabawa da Allah ya turo da yadda mabiyansu suka taimake su ko wani abu mai kama da haka a Ƙur'ani yana da muhimmanci, wanda za su taimaka mu ƙara fahimtar ayoyin nan.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Ya isa haka a ramma, tunda ba a rasa nono a riga ko? Wannan misalai guda biyu ne na nuna taimako da kuma support da sahabbai suke ba wa annabawan da aka turo su tare da shi. Waɗannan guda biyu duka suna da alaƙa da Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na farko Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma baddalu tabdila. Zai zama Suratul Ahzab aya ta 23. Allah ya ce daga cikin muminai akwai mazaje sun gaskata abin da suka yi wa Allah alkawari na me? Na tsayawa su ba wa addininsa kariya, kamar Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu da fiyayyen halitta ya karanta wannan aya akan gawar saran da ya shahada. Sai na biyu wadda jiya ma aran ma ya karanta ta, yau ma buƙata ta kama ya maimaita, Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadai yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Duka wannan Allah ya yi yabo ne ga sahabban fiyayyen halitta a aya ta ƙarshe a Suratul Fath ko aya ta 29. Ga kuma wanda alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyyal ladhi yajidunahum maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihuna. Wannan zai zama Suratul Araf aya ta 157. Waɗannan irin misalai ne yadda sahabbai suka ba wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam taimako da tallafi da ƙarfafawa da ƙarfinsu da iliminsu da dukiyarsu da lokacinsu. Shi da haka addinin ya iso inda muke a yanzu. Yasa Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini hafizahullah in yana karanta irin ayoyin nan yana cewa babu wani annabi da Allah ya turo da muka samu labari ya samu goyon baya na mabiyansa irin yadda fiyayyen halitta Annabi Muhammad ya samu goyon baya na sahabbai Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum da dukkan sahabbai. Ka duba yadda Allah ya faɗa, yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyyal ladhi yajidunahum haba ai sai sahabbai. Kuma Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ruhama'u bainahum kuma tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Wani annabi daga annabawa ma da ya ce a je yaƙin suka ce ka je kai da Allah ku yaƙi, mu muna nan a zaune ba inda za mu je. Wani yau mutanen wa'azi suka ce idan Allah ya isa ya saukar da dining table daga sama mu gani, wai saukar da dining table shine zai tabbatar da Allah Allah ne. Kai kaji. Amma sahabban fiyayyen halitta ba su yi irin wannan ba. Daren Isra'i da Mi'iraji da aka yi tafiya da shi, tafiya mai tsawo, aka je sama da shi, an so a sa rudani.
Aka gaya Abubakar Siddiq, ka gaskata? Jiya fa muna tare a dare, wai daga nan ya fita daga Makka ya tafi Baitul Muqaddis a can yanzu Palestine, wai har an haura sama ta bakwai da shi. Ya ce to me ai ce kuntu usaddiqu fi ma fawqa zalika. Ai ni ina gaskata shi bai da akan abun da yafi wannan, tunda na amince Allah yana turo mala'ika gare shi kuma ya ce Allah ya ce na yadda, to kuma me dalilan an yi tafiya a dare? Bari yanzu ga jirgin sama ma awa nawa zai kai ka wurin ya dawo da kai. So sun samu goyon baya, fiyayyen halitta ya samu support na sahabbai radiyallahu anhum. Sai Allah ya sifata su da fama wahanu lima asabahum fi sabilillah. Ba su yi wahan ba. Kalmar wahan idan da'ufa ta zo iya nuna rauni na zuciya. Shine ana fassara wahanun da ainihin karkatuwa zuwa ga duniya da kuma tsoron mutuwa, hubbu duniya wa karahiyatul maut. So fama wahanu, ba su samu raunin zuciya ba wajen fifita duniya akan lahira. Na biyu, ba su samu raunin su gabatar da rayuwarsu don su taimaki addinin Allah ba. So wannan shine siffa ta waɗanda suke taimakawa sahabbai su yi nasara. Na farko, fama wahanu lima asabahu, duk da an iya saransu, wani a cikinsu ya rasu, wani an sara kafarsa, duk da haka rauni bai shiga zuciyar ba. Shi yasa raunin zuciya yana da illa. In zuciya tana da ƙarfi, za a ga jikin ɗan siriri, amma kuma zuciyar saboda ƙarfinta jikin babba ne. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu ya hau kan bishiya, ɗan siriri ne, amma su ne gwanayen ƙur'ani a zamanin sahabbai, asalin gangaren ɗin radiyallahu anhu. Sahabbai sai suka ga kwabrinsa, iska da ta hura sai tufarsa ta ɗago, suka ga kwabrin ɗan siriri, sai suna ta dariya cewa ga siriri, ga kwabrinsa ɗan kaza. Fiyayyen halitta ya ce larijil bin Mas'udin athqalu fil mizan yawmal qiyama min jabal Uhudin. Fiyayyen halitta ya ce wannan ɗan siririn kwabrin gobe kiyama akan skeli in ana auna aikin alheri, nauyin kwabrin ya fi dutsen Uhudu girma. Shi yasa ana maganar addini ba wai mutum ya zama kankame mai ya cika wuri ba, a'a, imanin nan shine wannan ya tsoka da ke ƙarƙashin kirjinmu na hagu mai suna zuciya, ita ce mutum ɗin. Ta fi komai muhimmanci, ita ce in tana da tsafta duk munin jikinka babu matsala, amma in tana da ƙazanta dukkan jikin nan hayaniya ne da bankaura. Shi yasa fama wahanu, zukatansu ba su yi rauni ba, lima asabahum fi sabilillah, dalilin jarrabawa da suka samu a tafarkin Allah. Wa ma da'ufu, da'ufu kuma ba su samu raunin jiki ba. Shi yasa a musulunci ana son an karantar da mu mu zama mutane masu bayan zuciyarmu na da ƙarfi, to jikinmu ma ya zama ƙarƙarfa. Ba wai sai ka fi kowa ƙarfi ba, ya zama kana motsa jini, kana physical exercise. Ba wai ustazanci ba shine kawai ka tare a masallaci ka yi awa 17 a zaune waje ɗaya ba, a'a, ɗan motsa jinin nan iya da muhimmanci, kuma yana taimakon ka, iya da taimako ta ɓangare da yawa. Ai ga hadithi da ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Hadithin Muslim ne, hadithi na 2664. Fiyayyen halitta ke cewa mumini mai ƙarfi ya fi mumini mai rauni. Kaga a nan sai ya kira al-mu'min qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Anan sai ya ce wa ma da'ufu, su ba su yi raunin ba. Shi yasa motsa jini iya da muhimmanci ga maza da mata, ga matasa, ga wanda shekaru suka ja, yana da fa'ida. Likitoci suka ce motsa jini, physical exercise, yana da so many medical benefits, health benefits. Daga ciki na farko suka ce da ikon Allah yana kare mutum daga heart diseases, cututtukan zuciya da yawa. Mutumin da ke motsa jini, Allah yana kare shi daga gare su. Na biyu, yana iya taimakawa da taimakon Allah mutum ya yi avoiding type 2 diabetes. Diabetes shine cutar shuga ko type 2. Motsa jini da ikon Allah yana zama sanadin ba za ta kama mutum ba. Na uku, motsa jini iya da muhimmanci da yake iya kare mutum da ikon Allah daga cutar kansa. Na huɗu, motsa jini yana sa brain functions, yana taimaka kwakwalwar mutum ta riƙa aiki sosai, ya zama in kai karatu ya zauna, in kai hadda ta zauna, in kai kaza ya zauna. Mun samu fa'ida nawa? Guda huɗu. Na biyar, yana sa bones ɗinka, ƙasusuwa, su zama very strong.
Na shida, yana taimaka maka wajen controlling weight naka, nauyinka, saboda akwai nauyin da bai dace ka wuce ba kula da tsawonka. Wani za ka ga a ka'ida bai wuce 80 kg ba, yanzu ya kai 120. In kana motsa jini, da ikon Allah, Allah zai kare ka daga wannan, kuma za ka ga weight ɗinka kana iya managing ɗinsa. Shi yasa a kullum, duk ƙarancin lokaci, duk ƙarancin lokaci, mu riƙa fita ɗan physical exercise, ko a ɗakinka ko a gidanka, ko ka ɗan je gym ka ɗan yi, yana da muhimmanci. Ko ɗan gudu in ka samu dama ka ɗan yi gwargwadon shekarunka. Wani ba sai ya yi gudun ba, ya ɗan yi sauri a tafiya minti 30, minti 40, aƙalla kwana 5 a sati, yana da muhimmanci. Duk ƙarancin lokaci kada ka ba wa kanka ƙasa da minti 150 a cikin duk sati don ka motsa jini. Yana da matuƙar muhimmanci. In kana motsa jini, insha Allah za ka ga alkhairin haka da yawa matuƙa da gaske. Mafhum? Tayyib. Don haka wa ma da'ufu wa mastakanu. Wa mastakanu kuma shine me? Azzul, wato ba su kaskantar da kansu gaba ga makiyansu ba. Shine ka san akwai bambanci tsakanin kaskantar da kai na addini, shine humility, shine tawali'u, da kuma kaskantar da kai na kwaɗayin duniya ko kuma tsoron wanda bai dace a ji tsoronsa ba. Akwai irin kaskantar da kai da bai da amfani kwata-kwata. Sai ka ga mutum wai dan daudu ne, wai yayi kuɗi, amma sai ga mutane suna bin sa ana gaishe shi ana haka, kuma fa dan daudu ne. To a wurin me ya bukatan yin tawali'u? Ai in kai tawali'u a wurin da shari'a ba da ce a nuna tawali'u, humility ba, to ai ka walakantar da kanka. Akwai wurin tawali'u, akwai inda ba a tawali'u. Akwai inda in ka je sai ka riƙa muzurai, ka nuna kai ma kai ne. In ba ka haka sai a ce kai makwaɗaici ne. Kana tawali'u ne a inda aka san darajar kaskantar da ka. Inda ba a sani ba, in kai ya zama kwaɗayi. Sai ka yi shi a inda ya dace. Inda bai dace ba, sai ka nuna kuma kana da mutunci. Kuma ya dace ka san kai wane ne gabanin ka san me za ka yi. Wanda ya haddace Ƙur'ani ko ya san addini, ai ya dace, bai dace ya kaskantar da kansa akan komai na duniya ba, don Allah ya bashi abin da ya fi duniyar. Duk wanda ke da haddan Ƙur'ani, Allah ya masa kyautar da babu irinta a duniya. To me za a baka da ya kai wannan? Babu shi. So ka kama mutuncin kanka, ba girman kai, babu isa, amma dai ka gane Allah ya sa ka daga cikin hamalatul Qur'an da ya gadar musu da littafi. Don haka kar ka yi abin da zai taɓa mutuncinka. Mafhum? Shine wa ma da'ufu wa mastakanu. Kaga abubuwa uku Allah ya kore musu: raunin zuciya, raunin jiki, rashin kaskantar da kai a inda bai dace a kaskantar ba. Wannan kuma yake ƙara bayyana mana cewa a duk abin da muka dogara ga Allah, kar mu yi rauni a cikinsa. Kuma kula ga wannan, akwai muhimmin skill, wato ƙwarewa da ke da muhimmanci shi ma yanzu ga matasa da duk wani wanda yake karatu ko sana'a ko yake kasuwanci ko kuma ya fito da wata sabuwar basira. Shine a ka'ida na addini, a rayuwar duniya kullum ya zama muna ba wa optimism muhimmanci akan me? Pessimism. Optimism shine ka riƙa believing cewa kowane abu mai iya yiwa ne inda na alheri ne. Duk abin da na nema, Allah zai iya bani. Duk wahalan abu yadda ake tsoro, ba dai mutum na yi ba, to insha Allahu ni ma zan yi. Kasuwanci kaza duk da ake tsoro, a'a, ba dai wane yayi ba, to ni ma insha Allahu zan yi. A ka'ida optimism iya da muhimmanci. Shi yasa a ka'ida wasu sai su bi pessimism. Pessimism shine ka zama daga an kawo abu sai ka duba, kai, worst case scenario, kai, wannan fa ba zai yi ba. In je medicine a yanzu, gashi kuma daman ni yanzu ina da BP ma, an ce ina da shuga, ciwon shuga, kuma in tafi na yi medicine, ina mutum zai iya? Tun bai fara ba ya ce ba zai iya ba. Tun fa bai fara ba kuma ya ce shi ba zai iya ba. Ina aka taba haka? Shi yasa a ka'ida waɗanda ake cewa optimistic thinkers, masu tunanin kowane abu sai sun yi ƙoƙari kuma sun san Allah zai ba su nasara su yi, na farko a kasuwanci su suke nasara, na biyu a shugabanci su suke nasara, na uku a neman ilimi su suke nasara, na huɗu a entrepreneurship su suke nasara, na biyar a kirkiran abu na technology a duniya su suke nasara. Saboda me? Saboda wanda suke da pessimistic thinking ko pessimistic thinkers, masu tunanin ba zai ba, kana ka sai ce ai wannan ba zai taɓa yiwa ba, ina mutum a je za a tafi duniyar wata, ina za a iya yin wannan? Wanda ya yi jirgin sama, inda tunaninsa cewa kawai ba zai yi ba ne, da ba a yi jirgi ba, da ba a yi ba. Wanda ya yi intanet, da bai yi ba. Wanda ya mobile phone, da bai yi ba. Shi yasa optimistic thinkers Su suke canja duniya, su suke yin nasara a rayuwa, a shugabanci, a ko menene. Duk wahalan abu, duk lalacewarsa, kar ka ce ba zai yi ba, ka dogara ga Allah, ka yi ƙoƙari. Yanzu misali, ko a nan duniya mu ɗauka, yanzu inda shugabannin ƙasar United Arab Emirates, inda muke cewa Dubai, inda su pessimistic thinkers ne, da ƙasar ta zama abin da ta zama? Shekara 40 a nan fa kawai sahara ne, ba ma mai sha'awan zuwa. Yau duk inda ka zaga Turai a duniya ana son zuwa Dubai. Amma me tsarin su? Shine taken su in suna abu sai su ce "Nothing is impossible." Wato a dictionary su babu abun da ba zai ba sai an gwada. In dai ba Allah ne ce ba zai yiwu ba, to babu abun da ba zai yiwu ba. Nothing is impossible. Sai su ce impossible means I am possible. Ai in ka ce impossible, me farkon letters biyu? I am. To in ka ce ga I, ga M, ga possible, ya zama I am possible. So impossible din ma da kansa cewa I am possible, shi ma da kansa haka ya fada. To me yasa zaka ce impossible? Shi ma da kansa ya ce I am possible. To shine tunanin. Yanzu irin vision na Saudi Arabia, Ru'uya 2030 da suke da shi, in ka ga abin da suke za ka sha mamaki. A nan gaba shekara 6 za ka sha mamaki abin da Saudiya za ta zama. Yanzu fa akan kawai area ne na artificial intelligence suka yi investing 40 billion USD. Dan ɓangare ɗaya ne na technology, ya fi budget ɗin Najeriya a 2024. Dan artificial intelligence ba fa harkan ilimi ko kiwon lafiya ba, AI kawai 40 billion USD, kuma suna buƙatar zama na ɗaya a duniya. Me wanda yake nuna maka shine mu zama optimistic thinkers. Ka zama optimistic person, kar ka taba zama pessimistic person, ka zama optimistic. A inda ake zama pessimistic thinker shine in za ka saba Allah, sai ka tuna akwai azaba a lahira. In za ka bi Allah, sai ka zama optimistic thinker, shine ka zama bainal khawfi war raja, sai ka riƙa hada biyu. Amma a duniya kar ka kore abu da cewa ba zai iya yiwa ba. Kuma da wannan annabawa suka yi nasara, da wannan mutane da yawa suka yi nasara. Inda misali Nelson Mandela ya zama pessimistic thinker, da bai kawo juyin juyi hali da ya ba a ƙasar South Africa. Amma da kansa yake cewa "I am very optimistic about the future." Ya ce tafiya da nake shi ne ina kallon rana a sama kuma ina jefa kafa ta gaba, bana kallon baya. Zan daga kai na kalli sama kuma na yi tafiya gaba. Da haka yi nasara. Muhammad Ali marigayi da ya tashi a America, wanda ya rasu wajen 2015-2016, the boxing master, the ring master, inda abubuwan da ya yi a America bai zama optimistic ba, da ba zai iya yi ba. An ƙwace belt ɗinsa, aka kore shi a ƙasar, aka ɗaure shi, ya tsaya tsayuwar daka akan sai ya kare launin baƙar fata, kuma sai ya bayyana addininsa. Babu wahalar da bai sha Amerika ba. Ya yi ɗauki case har Supreme Court, ya yi winning. So shi sa duk wani baƙar fata yau da ke samun dama Amerika ya sarara, babu kokonto akwai gudumawar marigayi Muhammad Ali. Inda cewa ni kadai ne ba zan tunkari ƙasar nan ba, da bai canja ba. Ko kai kadai ne, in manufarka na da kyau akan abin da ka sa a gaba, Allah yana taimakon ka. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa shi soft skill ne, optimism soft skill ne da ke da matuƙar muhimmanci. Da shi Warren Buffett ya nasara, ya ce dukkan nasara ta shine most successful modern investor a cikin history a yanzu, modern history, a America yake. Ya ce success ɗinsa ya same shi dalilin optimism ne. Optimist shine noun ɗin, optimistic ya zama adjective. Wannan shi ya taimaka zuwa ga nasara. Kuma har annabawa ai haka suke yi. Duba lokacin da Fir'auna ya biyo Annabi Musa zai halakar da shi, me bai bayyana? Fa'atba'uhum.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Jazakumullahu khaira. Mu duba fa'atba'uhum mushriqin. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa. Akwai darasi na koyan optimism, cewa ba abun da ba zai yi ba.
In dai ba Allah ne ce ba zai yi ba a rayuwa. Zai zama Suratul Shu'ara aya ta 50, fa'atba'uhum, ta 60, fa'atba'uhum mushrikin. Fir'auna da sojojinsa mutum miliyan 1.200 suka biyo Annabi Musa, daga shi sai mutane kaɗan. Kuma gaba ga Musa ruwa ne. Lokacin Allah ya ce falamma tara aljam'an, lokacin da Annabi Musa ya juya ya ga Fir'auna ya biyo shi da jama'a, qala ashabu Musa, mutanen Musa suka ce inna lamudrakuna, mun shiga uku, ai sun riske mu, an yi an gama. Shine pessimism din kenan, ai mun gama, mun tashi aiki. Sai ya ce me? Aya ta 62 sai ya ce kalla inna ma iya rabbi sayahdin, ai Allah na iya tare da ni, me yasa za ku ce za a yi nasara akan mu? Ba za a yi ba. Kuma daga ƙarshe Allah ya raba ruwan, ya tseratar da Musa, ya halakar da Fir'auna da mutum soja akalla miliyan 1.200 a cikin ruwan. Wannan fa shine. To haka ya dace matasa mu zama mu yi nasara. Kana matashi a karatu, nothing is impossible. Za ka iya karanta komai, ka yi excelling, Allah ya taimake ka, ka yi karatun addini, ka yi karatun zamani. In kasuwa ka shiga, kar ka zauna kana burin kawai ka zama wani ɗan ƙaramin allajin anguwarku, Allaji Falalu. A'a, ka riƙa burin zaman Allaji Aliko Dangote, a'a, BUA. In ka ɗan yi gwari ka ce ni yanzu kawai Elon Musk ma nake so na zama. Ba Allah kake roƙo ba? Kuma sai ka miƙa ɗan ƙaramin masaki. Haba jama'a, kana roƙon Allah? Ai ka zama gogaggen ɗan kasuwa mai tsabtataccen kuɗi a ɓangaren inganci, mai ƙazamin kuɗi a yawa. To me a ciki? Ba haka sahabbai suka yi ba? Inda su Sayyidina Uthman, su Sayyidina Abubakar talakawa ne yadda yanzu ake maka za a yi addinin? Saudiya ka je, ba da kuɗi suke addinin ba? In ba kuɗin za su iya yi ne? Aikin hajji yanzu ka ɗauki ƙasar talaka aka ce mu shirya aikin hajji, za mu iya yi ne? Yanzu wannan aikin hajjin da ake, a ce za a nemi taimako yadda muke a Najeriya, za mu yi hosting aikin hajji, a ce ana yi, ta za a yi shi? In kirkira za ka yi a ko me kake a sana'a ne, kar ka zama wai kana tunanin kaza ba zai yi ba. Matasa, mu tashi da gaske, mu daina kin wai mu daina zuwa jami'a wai muna neman course mai sauƙi. Babbar matsala ce. Karka da ba wai sauƙi ake ne ba, ka duba mai kake da interest, kuma menene za ka taimaki al'umma, kuma duniya take bukatan sa a yanzu ko nan gaba. Amma da yawa sai mutum ya ce ni sauƙi nake buƙata. Ba haka ake yi ba. Babu wani abun da za ka nemi taimakon Allah da Allah ba zai taimake ka a kansa ba. So don haka mu zama optimistic thinkers, mu zama optimistic persons, ya zama dukkan tunaninmu ba mu cewa wai abu ba zai yiwu ba. Akwai misalai da dama ko a Najeriya a harkar karatun addini, akwai wanda in suka gama tarihi ka san kawai optimism Allah ya sa ya kai su ga nasara saboda wahalan da suka shiga ciki. Yanzu ɗauki ɗan ƙwallo Kanu Nwankwo, lokacin da ya samu heart problem, inda ya biye wa tunanin ba zai iya ba, zai koma ya ƙwallo? Har likitoci suka ce ba zai iya yi ba, amma bayan nan fa ya koma har san da ya ritaya. Kuma in banda wannan karan da aka samu ɗan Najeriya ya samu Golden Boot na African Player of the Year, yaushe mu da shi? Ba kusan tun zamaninsa ba ne? Amma lokacin da ya samu heart problem, ce masa aka yi ba abin da zai iya yi, ba zai iya yin komai ba, amma shi ya yi believing zai iya yi. So matuƙar ba Allah ne ce kaza ba zai yi ba, ka yi deleting kalmar impossible a dictionary ka, ka yi shiri, ka nemi taimakon Allah. Duk abin da ka sa a ga yadda Allah zai taimake ka. Akwai misalai da dama irin waɗannan. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Wallahu yuhibbu sabirina, Allah ya ce yana son mutane masu haƙuri. Da wannan siga na wallahu yuhibbu sabirina, wannan ne kaɗai a Ƙur'ani. Kuma mu yi ƙoƙarin duk inda Allah ya kira siffar waɗanda yake so, to mu yi ƙoƙarin shiga ciki, don waɗanda Allah ta'ala yake so su ne suke yin nasara a duniya da lahira, ba waɗanda Allah baya so ba. Kuma alamar Allah yana son mutum a duniya a yanzu ya ake ganewa? Ya ake gane alamar wanda Allah yake so, wanda ake ƙauna? Shine sai Allah ya sanya talakawa su so shi. In kaga talaka na son mutum, alamar Allah yana ƙaunarsa ne. Ba mu misali.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Wannan Suratu Maryam aya ta 96, Allah ya ce wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, mai rahama zai sanya ƙaunarsu a zukatan mutane.
Fiyayyen halitta ya ce idan Allah ya so mutum, sai ya kira Jibril ya ce, "Ina son wane, ka so shi." In Jibril ya so shi, sai ya ɗauko son sai ya sanya a zukatan bayin Allah, kamar yadda hadisi yake Sahihu Muslim, hadisi na 640. So ana gane alamar son mutum ga talakawa na son mutum don Allah, don Allah, to alamar Allah yana son sa ne. Allah ya samu a cikin bayin da yake so, yake ƙauna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.